To yanzu wannan mai da martani ne ga ƙauli na biyu cikin ƙauluka guda huɗu da muke da su ko? Ibn Qudama zai fara mai da martani kan waɗannan ƙaululluka. Ya fara da ƙauli na biyu tunda shi ya zaɓi ƙaulin farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma ƙaulu man ƙala, amma faɗar wanda ya ce, namiluhu alal ibaha, wato al'amrul mujarradu anil qara'ini nahmiluhu alal ibaha, wanda ya ce za mu ɗauki wannan umarni a matsayin umarni ne na nuna halacci kawai, in ka yi ya halatta, in baka yi ba babu laifi. Wato in ka bi umarnin haka ya halatta, in baka bi umarni ba babu laifi, shine ma'ana alal ibaha ko? Suka ce, wato da suka ce li'annahu al-yaqin, suka ce don ibaha din ita ce yaqini cikin darajojin wajibi. To Ibn Qudama ya ce fa huwa batilun, wannan kauli nasu shirme ne kawai. Fa innal amra istid'a'un wa talabun, ai shi umurni a larabce istid'a'un iran abu ne, wa talabun da neman abu. Shi ko ibaha ai kawai halacci kawai yake nunawa, saboda haka babu abin da ya haɗa su. Wal ibahatu laysat talaban, shi ibaha ba nema ba ne, ba talab ba ne. Wal istid'an kuma ba istid'a'i ba, ba da ba kira ba ne. Bal iznun lahu wa itlaqun, kawai izini ne, ba da izini ne, ba da dama, nuna halacci ne kawai, da kuma sake magana in ka yi shi kenan, ma ba kai ba shi kenan, ba wani abu. Saboda haka wa qad ab'ada man ja'ala qawluhu, wa qad ab'ada, lalle ya nisantar da kansa daga abin da hankali zai kama, shine mana wa qad ab'ada man ja'ala qawluhu, wanda ya sanya fadar mai fada, if'al, aikata ko zauna ko ikaratu ko tafi, shine mana if'al. Wanda zai sanya wannan lafazi na if'al mushtarakan bainal ibahati, wato wanda zai sanya shi a matsayin abu ne da ke tarayya tsakanin nuna halacci kawai, wata hadidi da kuma barazana, tsoratarwa. Tadidin nan da allazi huwa al-man, wanda shine hani, wal iqtida da wajabtarwa, ya ce duk daidai su, wato if'al ɗin nan tarayya ne tsakanin waɗannan ma'anannuka. Duk wanda ya haka to ab'ada, ya nisantar da hankalinsa daga inda ya kamata, wato hankalin nasa ya tsaya. Dalili fa inna nudriku fi wad'il lughati, domin mu muna iya fahimta daga asalin tsarin yadda harsuna suke, kulliha, dukkan harsunan duniya, muna fahimtar tafriqatan baina qawlihim, muna fahimtar bambancin da ke tsakanin ma'abuta harsuna, ƙaulinsu, wato ƙaulin ma'abuta hankula da suke cewa aikata da kuma kada ka aikata, akwai bambanci. If'al wala la taf'al, da kuma wa in shi ta faf'al, in ka ga dama ka aikata, wa in shi ta la taf'al, in ka ga dama kada ka aikata. Duk masu harsunan duniyan nan akwai suna bambanta tsakanin wannan, tsakanin aikata da kada ka aikata, da kuma tsakanin in ka so ka aikata, in ka so kada ka aikata, akwai bambanci. Ma wani dukansu ba ɗaya ba ne. Hatta law qaddarna intifa al-qara'in kulliha, da za mu kaddara idan aka kawo lafazin amru ya zamanto kuma babu dukkan qara'in sun riga sun abin nan sun koru, da za mu kaddara haka, to ai yasbiqu ila al-afhami ikhtilafu ma'ani hadhihi as-siyaq, Ma'anunnukan waɗannan siyagogi za su zamanto suna da bambanci a tunanin masu tunani, ko da babu ƙara'in. Wa na'lamu qat'an, kuma muna sani a yanke cewa annaha laysat asamiya mutaradifa, su ba wai sunayen abu ba ne masu ɗaukar ma'ana guda, shine ma'ana mutaradifa. Mutaradifa tana wanda suke mutaradifai ne ala ma'anan wahidin, akan ma'ana guda ɗaya. A ce lafuza ne kawai da suke nuna ma'ana ɗaya. A'a, muna fahimtar wannan ba haka ba ne. Kama nudriku tafriqata bayna qawlin, kamar da yadda muke fahimtar bambancin da ke tsakanin maganar masu magana a kowane harshe a duniyar nan. Maganar su ta cewa ya tashi da yana tashi, an san akwai bambanci. Ya tashi kana ba da labarin wani aiki ne da ya faru na tashi. Yana tashi kuma kana ba da labarin wani aiki da ake yi yanzu ko za a yi nan gaba kaɗan. Wadi? Fi anna hadha madin wa zaka mustaqbalun. Wadi? Cewa wannan madi ne aka ce kama, shi ko ya kumu mustaqbal ne. Bayani nan da muka yi shine mana wa hadha amrun, wannan al'amari ne da yu'lamu daruratan, da ake sanin sa ba tare da ma an koya ba, ba sai wani malami ya koya maka ba. Bisa darurar matsayinka na mai hankali kana ya fahimtar wannan. Wala yushakkikuna fihi itlaqun ma qarinati tahdid, kuma wannan ba zai samu shakka ba game da imani da wannan ma'ana. Idan aka sake lafazin amrin amma kuma ya zamanto akwai wata ƙarina tare da shi da take nuna cewa barazana. An fahimta? Wannan ba wata matsala bace in wata ƙarina ta zo tana nuna haka. Wa bi tariqi alladhi yu'rafu annahu lam yuda litahdidi na'lamu annahu lam yuda litakhyir. Sa'annan ta hanyar da za mu iya fahimtar wannan lafazi ba ajiye shi ba saboda tahdidi idan ba a samu karina ba, haka nan kuma za mu fahimci cewa wannan lafazi ba ajiye shi ba saboda takhiri a lokacin da ba a samu karina ba, duk abin ɗaya ne. Yawwa. To wannan ita ce amsar wanda ya ce al'amrul mujarradu anil qara'ini ko mujarradun anil qara'ini fa huwa yadullu ala al-ibaha. Martani da aka bayar masa kenan, raddi da aka masa kenan. Sai kuma raddin da za mu shiga yanzu na wanda ake wa wanda ya ce al'amrul mujarradu anil qara'in yadullu ala an-nadbi, ma'ana ala al-istihbab. Ya ce wa qawlu man qala, fadar wanda ya ce shi kuma wato huwa lin-nadbi li'annahu al-yaqin. To idan umurni ya zamanto babu karina tare da shi, mu ɗauke shi akan mustahabbanci domin wannan shine tabbatacce. To shi ma magana tasa ba ta da inganci. Shine ya ce la yasihu li wajhayn. Wannan magana ba za ta inganta ba saboda fiskoki biyu. Aduhuma, fiska na farko ita ce anna qad bayyana, lalle mu mun riga mun bayyana ɗazu anna muktaba sighati, ko a karatukan mu na baya mun bayyanar da cewa abin da sigar take wajabtarwa shine alwujubu bima zakarna min al-adilla, da abin da muka ambata na dalilai ɗin nan lokacin da muke kafa hujjoji akan cewa al'amrul mujarradu anil qara'in yadullu ala al-wujubi. Mun riga mun bayyanar da wannan kamar da kuka sani. Wannan fuskar farko kenan. Tunda mun riga mun bayyanar da hujjoji cewa baya yana nuni ne akan wujubi, to kaga kuma ba yadda za a kuma a ce yana nuni akan nadabi. Sa'annan fiska ta biyu da take nuna wato bacin wannan kauli na cewa al'amrul mujarradu anil qara'in yadullu ala nadbi shine anna hadha innama yasihu, hakan zai inganta ne law kana alwujubu nadban wa ziyaratan, da za a ce wa duk wajibi mustahabbi ne da ƙari, amma wajibi ba mustahabbi ba ne da ƙari, wajibi yana zaman kansa ne, ba wai mustahabbi ba ne plus. Yawa.
Wala kadhalika, wato kuma lamarin ba haka yake ba. Shi alwujub laysa nadban wa ziyada, bal huwa wujubun. Li'annahu la yadkhulu fi hadd an-nadbi jawaz at-tarki. Dalili maganan nadbu ba zai shigo ba, domin ba la yadkhulu, baya shiga fi haddin nadbi, cikin tarifin nadbu, jawazu tarki. An fahimta? Walaysa bi mawjudin fil wujubi. Na'am, li'annahu yadkhulu. Eh, haka la ba wai la yadkhulu ba ne na kure wurin karatu. Li'annahu yadkhulu fi haddin nadbi jawazu tarki, domin aka ce kai tarifin nadbu, cikin ma'anar nadbu abin da zaka ce shine abin da yake halatta a bashi, domin ma'anar mustahabbi kenan. In kai kana da lada, in baka yi ba kai halal, baka da zunubi. To shi ko ai wajibi ba haka yake ba. Shi wajibi kana barin sa dama akwai zunubi. To da ya ce wala kazalika inna ay walaysa al-amru kazalika, me yasa? Li'annahu yadkhulu fi haddin nadbi, saboda yadkhulu yana shiga, me yake shiga? Jawazu tarki, halaccin bari, fi haddin nadbi, a tarifin nadbi, lokacin da za a yi tarifin mustahabbi. Walaysa bi mawjudin fil wujubi, shi ko wannan jawazu tarki baya cikin tarifin me? Baya cikin tarifin wajibi. An gane? To sai amsa ko kuma raddi akan magana ta ƙarshe, at-tawaqquf, waɗanda suka ce su idan umarni ya zo babu wata ƙarina take nuna tilas ne ko ba tilas ba, su ba za su ce komai ba sai da suka samu ƙarina tukunna. To yanzu zai musu raddi, bari mu ji abin da zai ce. Wa amma ahlul waqfi fa ghayatu ma ma'ahum al-mudalabatu bil adillati wa qad dhakarnaha. Su kuma masu mashabar ko matafiyar tawaqqufi, ai su gayar hujjarsu su ce mu ba za mu ce wajibi ba sai kun ba mu dalili. Ce ta mun riga mun ba da dalili, mun ba da dalilai daga Alqur'ani da sunna da ijma'i da lugha. Ai su gayar masu cewa masu tawakkufi shine su ce sai mun samu dalili. To ba mun ga muku dalilin ba, mun ba da dalilai. Da ɗaya kenan. Sun makar sallamu anna al'amra iktaba tarjih al-fi'l ala tarki. Sannan su masu tawakkufi sun sallama, sun sallama ɗin nan ma'ana sun yadda sahihi ne, shine ma'ana at-taslim, cewa daidai ne. Qad sallamu ma'ana sun yadda daidai ne, cewa annal amra, cewa shi umurni, iktaba, wato ya wajabtar da tarjihal fili ala tarki, rinjayar da aikatawa akan bari. Idan kuwa haka ne, fa yalzamuhum, zai lazumce su kenan, an yaqulu bin nadbi, su kira al'amrul mujarradu anil qara'ini bil mustahabbi, wato bin nadbi, wa yatawaqqafu fi ma zada. Sannan sai su ce to mu ba za mu ƙara ba akan nadbi sai an samu wata ƙarina. Ka qauli ashabin nadbi, a wannan lokaci kenan sai su zamanto daidai suke da masu masabar cewa nadbu ne. In kuma sun zama daidai da su, mun riga mun ba su amsa, mun ce wannan masaba ta su ba ta da kai. Shine mana wa yatawaqqafu fi ma zada ka qawli ashabin nadbi. Wato wa qad zakarna ma yadullu ala anna mashaba ahli nadbi batilun. Wadi. Amma alqawlu, amma fadar cewa bi anna sighata la tufidu shay'an, cewa sigar umurnin ai da ya tsiraitu daga dukkan wata karina, cewa ba ta fa'idantar da komai, to fa tasfihun liwadi'il lughati, wannan kamar wautar da wanda suka kirkiro yarurruka ne. Saboda haka magana ce mara kai, mara kan gado, a ce siga ba ta fa'idantar da komai. In ka samu sigar iqra, Ka ce kai yanzu ba za ka ce wajibi ba ne a yi karatu ko mustahabbi ne ko halalle, za ka tsaya sai ka samu wata karina, domin siga kawai ita kanta mujarradin siga ba ta fa'idanta da komai. To in ka faɗi haka ai kamar ka wautar da wanda suka kirkiro harsuna. Shine ma'ana fatasfihun liwad'il lughati. Sannan wa iqla'un lil wad'i anil fa'idati bi mujarradihi. Sannan kuma har yanzu kamar ƙaurar da shi tsarin luga ko tsarin asalin luga anil fa'idati bi mujarradihi, wato gaba da kowace fa'ida da mujarradin abin nan shi wad'i din, shi sanya luga din, wanda kuma ba haka ba ne, masu hankali ba za su amince da wannan. Idan kuma a'a su sun ce sun yi tawakkufi ne, ba za su ce wajibi ba ne ko mustahabbi ne ko mandubi ba, mubahi ba ne limutlaqil ihtimali, saboda ai ana akwai zai yi watakila mai umarnin nan yana nufin tilas ne, ko yana nufin mustahabbi ne ayi, ko yana nufin halal ne ayi. Ya tamilu haza wa ya tamilu haza. Idan sun ce sun yi tawakkufi ne saboda sai wannan siga ta amru wacce ta tsiraitu daga dukkan wata ƙarina tana iya ɗaukan wajibci da kuma rashin wajibci, to shikenan haka ne lazimahum at-tawaqquf fi zawahiri kulliha. Wannan ya zama su tsaya a cikin dukkan zahirorin al'amura na shari'a gaba ɗaya, zahirin ayoyin alkurani da zahirin hadisan manzo Allah, kowanne ne su kasa cewa komai, ce sai karina ta ce musu ga abin da ake nufi dalalar la'ana. Kuma ba ma ganin suna yin wannan, kuma inda za su yi wannan kaga sun adala shari'a kenan. Saboda haka lazimahum at-tawaqquf fi az-zawahir kulliha, at-tawaqqufu tawaqqufi a cikin dukkan zahirorin nassi zai lazumce su, ba ma shi kaɗai ba. Wa tarkul amali bima la yufidu al-qat'a, hakanan tarkul amali barin yin aiki da duk wani nassi da ba zai fa'idantar da yaƙini ba yanke. To wannan masaba ta su za ta lazumta musu kada su yi aiki. Ba wannan kaɗai ba, wa tsirahu aksari shari'a, kore mafi yawan nassoshin shari'a ko kuma matsalolin shari'a zai lazumce su har yanzu. Dalili shine fa inna aksaraha innama yasbutu bizunun, domin mafi yawan nassoshin ko dalalan nassoshin shari'a yana tabbata ne da azzannur rajih, da zato mai rinjaye, ba shakka ba. An fahimta? Ba zato irin na Hausa ba, abin nan ba za ga yanzu malahida za ce maka hadisi zato ne. A azzannur raji ake nufi. Wannan kuma ai duk dalalan yawancin nassoshi daga alkur'ani na maganan kuma dukkan maganganun mutane, azzannur raji shi yafi yawa, kashi 90 da wani abu cikin 100 azzannur raji ne. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin azzannu da kuma azzannur raji. To na ana nufin azzannu arraji. Yawa. To kuma duk wanda ya ce zai yi wannan, ya zamanto duk abu in ya zamanto zahiri ne, nassin ya zamanto zahiri ne kan matsala ce ba zai aiki da nassin ba. Sannan kuma duk wani abin da ba zai fa'idantar da yaƙini ba yanke, nan ma ya ce ba zai aiki da shi ba. Sannan kuma duk wanda zai ce matsaloli na shari'a kusan 90 cikin 100 ba ruwansa da shi, ba zai aiki da su ba, to kaya kuma ya zama ba musulmi ba gaba ɗaya. To, mun gama wannan fasali kenan ko? Muna da lokaci ko ya abin nan? Na'am. Eh, ba laifi. Amma dai za mu kwana nan. Ba komai. Ta. Karatunmu a yau Abin nan a Mizanu Zahab zai tashi daga shafi na 53 ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. As'ilatun ala bahril kamili tatlubu ajwibataha. Wasu tambayoyi ne da suka shafi Bahrul Kamil da suke neman amsoshinsu, da suke neman amsoshinsu. Tambaya ta farko, kam hiya ajza'ul kamil? Kam hiya ajza'ul kamil? Kam arudan wa darban lil kamil? Ma waznu al arudati al ula min arudil kamil? Wa kam darban laha? Hal yadkhulu al kamil al jaz'u? Kam arudan wa darban limajzu'il kamil? Ma alladhi yajuzu fil kamili min anwa'i zihaf? Waɗannan su ne tambayoyin da muke so a amsa. Tambayar farko, kam hiya ajza'ul kamil? Na'am, Bunyamin? Ajza'ul kamil sittatun. Wanne ne da ga mana su? Na'am? Kun ji amsar Binyamin? Haka din ne. Domin al-ajza jam'u juz'in. Abinda ake nufi da juz'i a nan ana nufin taf'ila. Baharul Kamil tana da taf'iloli shida. Mutafa'ilun ɗaya, mutafa'ilun biyu, mutafa'ilun uku. Sadarin baiti ya ƙare. Mutafa'ilun huɗu, mutafa'ilun biyar, mutafa'ilun shida. Ajuzin baiti ya ƙare. Kenan albahrul kamilu yatakawwanu min sittati ajza'in, min sittati ajza'in. Ko kace min sitti taf'ilatin, min sitti taf'ilatin, min sittati ajza'in. Ajza'atun da juz'u ne, muzakkar ne shi wannan ma'dud din, saboda haka ada zai zamanto mace, sai a ce sittati ajza'in. Ita kuma taf'ila tunda mace ce, wato adad ta zamanto mace, abin nan ma'dud ta zamanto mace, adad zai zamanto namiji, sai a ce menene? Sitti min sitti taf'ilatin. Wadi? Ta tambaya ta biyu, kam arudan wa darban lil kamili? Kam arudan wa darban lil kamili? Ba zai ba da wannan amsa? Awwal, bismillah. Na'am. Lil kamili thalathu a'arid. Sannan wa tis'atu adrubin. Ahsant. Al-bahrul kamil yana da arud ko aruda. Ko ka ce arud bi lafzin mudhakkarin ma annahu mu'annathun fil ma'ana, ko kuma shi kansa lafzin kamar da shi ka annasa shi ya zamanto da lafzin da ma'anan duka mu'annathai ne, ka ce arudatu. Amma dai mace ce har abada, ko da lafazin yana nan a muzakkar, daidai yake da su lafazin sabil da lafazin tariq.
Qul hadhihi sabili, ba ce qul hadha sabili ba, sai aka ce qul hadhihi sabili. An gane? Salaktu hadhihi tariqa, ba za ka ce salaktu hadha tariqa ba, duk da dai ba wai laifi ba ne. Idan ka mazantar da bamiri saboda lafazin ya zama to muzakkar, ba za a ce ka yi gwaranci ba, amma dai ba shi ne asali ya zama to gangariyar maganar ba. Gangariyar magana ka mu'amalanci lafazi da yake muzakkar ne, mu'annas ne da ta'anisi har kullum, ko da kuwa lafazin ya zo a matsayinsa na muzakkar, irin su at-tariqu, irin su as-sabilu, kamar dai da ya zo cikin Alqur'ani, qul hadhihi sabili, ba a ce qul hadha sabili ba. Yawo. Saboda haka arud ko arudai, arubatu jam'u mufrad na arid, ko mu ce arudatun, duk yayi a arabiyatan ba damu. Guda uku ne ko? Sannan mai sunansa barbi kuma guda nawa su kuma? Guda tara. Ba wanda ke da wannan duk cikin buhur ɗin nan da ake da su 16, sai mai sai kamil. An gane? To, kai ma amsar ka daidai ce. To, sai tambaya ta uku ko? Ma waznul arudatil ula min arudil kamili? Ma waznu al arudatil ula min arudil kamili? Me wazni? Me amsar? Sahiha. Sahiha za ta zamanto mai kenan?
متفاعل متفاعل متفاعل.
Yawwa, a shi kenan, aruda ai ɗaya ce kawai. Domin sauran tafila guda biyun sunansu hashu. An gane? Taf'ilolin baiti ko taf'ilolin kowane bahari suna da sunaye uku. An fahimta ko sun kasu kashi uku. Akwai taf'ila da ake kira aruda, akwai taf'ila da ake kira darb, sa'annan kuma akwai taf'ila da ake kira hashu. An gane? Taf'ila da ake kira aruda ita ce ta ƙarshe a sadrul baiti. Taf'ila da ake kira darbu ita ce ta ƙarshe a ajuzul baiti. Sauran taf'ilolin da za su zo ko a tsakiya, a tsakiyan ajuzu ko a farkon ajuzu, a farkon sadru ko a tsakiyan sadru, mai sunansu? Sunansu hashu. Wa zai kun fahimci abin? Yawwa. To, saboda haka ma waznul arudati al'ula min arudil kamili? Kace sahi ko? To, sahi ɗin nan zai zamanto mutafa'ilun. Mutafa'ilun. Ahsant. To, shi wannan al'arudu sahiha ɗin barbinsa nawa ne? Shine tambaya ta huɗu. Wa kam darban laha? Wane ne mai ba da ansa? Salasa? Wane ne da wane ne? Na'am. Sahi? Sahi da wanne ne? Da maqdu, sai wa kuma? Sai mudmar. Okay. Duk kun amince da wannan tambayar? Da wannan amsar? Mala Awwal. Yaya, ko kana sauraro ne kawai kai kam?
Bunyamin, ka yadda da wannan amsa? To kai me amsar ka?
Akwai sahihi.
Akwai sahi, akwai maqdu,
Akwai ahabbu.
Akwai ahazzu mudmar. Kun fahimci kuren ku a nan? Na? Oh, kuma haka kuka ce? Aha, to madalla. Ta tambaya ta nawa yanzu? Ta biyar ne take biye ko ta shida? Ta biyar. Ta tambayar ita ce: hal yadkhulu al-kamil al-jaz'u? Hal yadkhulu al-kamila al-jaz'u? Me amsa? Wa zai babu amsa? Umar, bismillah, faddal. Yadkhulu, farko kan menene jaz'u, Umar? Eh, haka. Shafe taf'ila a ƙarshen sadru da shafe taf'ila a ƙarshen ajizu ko? Maimakon mutafa'ilun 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 sai ya koma mutafa'ilun mutafa'ilun kawai. Haka abin nan a ajuzin baiti. Ahsant. Ta tambaya ta shida: kam arudan wa darban limajzu'il kamil? Ah, yanzu tunda mun yadda aljaz'u yadkhulu fil kamili, to saboda haka arubin sa nawa ne? Arubi a lokacin da kamil yake zama majzu, arub nawa yake da su? Haka nan kuma wannan arub din shi kuma barbi nawa yake da? Kun wa ya fahimci wannan tambayar? Ka fahimta? Eh, muna so a wannan ɓangare, don na ga kusan ɓangare biyu ne kawai. Nan ɓangaren yamma maso kudu ko kudu maso yamma, daga Malam Bashar da Barista. Mai sunanka? Muhammad Bakir. Bakir, kai Arab shuwa ne kai? Bafulatani ne. Ina kuka samu Bakir to? Ya yi kyau. Wa zai ba da amsa nan ya fahimci darasin? Ko mala Awal zai ɗauki? Wane ne a baɗin nan? Wane ne? Na'am, yana da aroba biyu. To shi alkamilul majzu yana da aroba biyu, in ji mala Awal. Kun amince da wannan fatawan? Tun kar mu je da wato wala mala Awal dai abin da aka akwai kundin bala kenan, ko ai rai ko abu ko ya yi kyau. Muhammadu Bakir yana da aroba uku. Kun amince duka? A wa ke cewa na'am? Shi majzu'i fa, majzu'il kamil nawa ne arub ɗinsa? To ai ka je Muhammad Bakir, kai ma ina jin Muhammad Awal da kai da Muhammad Awal duk dai yan kundin bala ne kawai. Abin nan duk abin da ya tafasa ko ne, ko a dace ko ba a dace ba. Amma ai wato ko ba ku lura ba ne ba, ai ba tambayoyin duk ba suna nan ba nan. Buɗe shafi ne haka za ka yi zai ka abin nan. Ah, ina dai kudu maso yamma dai, wataƙila abin sai mun sake dawowa ko kudu maso gabas ko arewa maso yamma, sake dawowa nan. Bunyamin, mu ga abin nan. Kam arudan muka ce arub nawa ne yake da shi? Guda ɗaya ne. Na'am. To barbin faku, bari mu dawo mu zo kudu maso gabas. Masha Allah.
Ta yayi kyau. To, tun da dai dama kamil ɗin ai mun ce a ɗinsa guda ɗaya, mutafa'ilun mutafa'ilun. Illa dai iyaka barbinsa ne yake da har nawa? Har guda uku. To, Malaminu, za ka fara ba da amsa ɗaya, ka kama na darbi ɗaya? Na? Eh, akwai muzayyalun. Akwai wane ne? Akwai muraffal. Ɗaya kawai aka ce kawo ma. To, wane ne zai ba da ɗayan da ya rage? Sahihun misluhu? Eh, akwai misluhu, sahihun misluhu, majzu'un sahihun misluhu, akwai muzayyalun, akwai kuma muraffalun. Na'am? Tamun din shine sahihi ne tamun in mislahu kenan. To ba uku ba ne kenan. Na? Huɗu ne. Asantu. Ta. Sai tambaya ta ƙarshe. Mallazi yajuzu fil kamili min anwa'i zihaf? Wannan karo dai, wannan kam ya kamata a ce ɓangaren kudu maso yamma su daure su ba da amsa a kansa. Mallazi yajuzu fil kamili min anwa'i zihafi? Mallazi yajuzu fil kamili min anwa'i zihafi? Mala Awwal ya motsa. Menene? Ta ko mu dawo makwabtanku. Mala wasu na al-itmar. Eh, al-itmar ne kawai. Menene al-itmar?
حصر ثاني متحرك بالدفع، حصر ثاني متحرك بالدفع.
Aiwa, kamar a ce mutafa'ilun sai ya zamanto me? Na'am? Ko kun yadda abin da ya ce din ne kam? Hasfu fa ya ce fa. Yawwa, ya zamanto daga mutafa'ilun ya koma nawa? Ya koma mut. Yawwa, ya koma mut fa'ilun. Wanda ita ce amsar. A mushkilar wannan amsa ba ta cikin karatunmu ne da muka yi. Wannan shi yasa za ta ɗan wahalar sosai. Kuma ya zama ita ce rabon kudu maso yamma. Kaga abun gaskiya dole akwai ɗan wahala sosai. To kun san zihaf, menene zihaf ne? Don an ce hal ya mallazi yajuzu fil kamil min anwa'i zihaf. Me zihaf? Az-zihafu, abin da ake nufi da az-zihaf taghyirun, wata jirkita ce da, ko jirkita ce na Hausa, jirkita ce da yalhaqu taf'ilata, jirkita ce da take riskar taf'ila. Fi ayi juz'in min albayt, ko ma wani ɓangare ne na baiti, ko a sadrin baiti ko ajizin baiti. An gane? Wannan shine me? Shine mana az-zihaf. Saboda haka mutafa'ilun ya koma mut fa'ilun, yanzu an samu taghyir daga abin nan tahriku al-harfu ath-thani min at-taf'ila ila taskin al-harfu ath-thani min at-taf'ila. Yawa, bari mu gani.
Muna ɗan lokaci kaɗan ko? Na'am?
Zai iya shiga a ruka ko
Zai shiga. Eh, zai shiga.
Amma in ya shiga kuma za su koma haka ke.
In ya shiga dukkan kasida dole ya koma haka. Shi zihaf in ya shiga aro ko darbi zai zamanto dukkan abin nan kasida za ta koma a haka a darbin. Mun yi ta kam kam da yawa, kam darban, kam kaza kaza. Kam ɗin nan kam fi'ili ne ko ismi ne ko harfi? Ismi ne, Muhammad? Na'am? Eh, kam ɗin nan ismun ne. Kam a nan lafazi kam ɗin nan ba harfi ba ne, ismi ne. Kuma kam ɗin nan tana kasuwa kashi nawa? Kashi biyu, akwai istifhamiyya da kuma khabariya. Saboda haka kowanne ne da kam ismiya da istifhamiyya da kam khabariya, kowanne daga cikinsu ismun ne mubhamun mamniyun ala sukun kowane lokaci. Yawwa. Kuma ko yana bukatan me? Yana bukatan tamyizi da zai tabbatar da manufansa. To ina ga muna tsayawa haka, muna da minti 10 yanzu. Alhamdulillah. Ina so abin nan mu yi bayani kuma mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya yi wa ɗaya daga cikin membobin wannan majalisa ko ɗalibin wannan majalisi, Barista Jamilu Awwal, wanda dama shine sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na jihar Taraba gaba ɗaya. To jiya ƙungiyar lauyoyi musulmi Mulan ta naɗa shi a matsayin ciyaman ɗinta na jiha. To kaga ai nauyi ne sosai. Allah ga yana bukatan a masa addu'a, Allah ya masa jagora cikin wannan abin nan. Dole nauyi ne, za a yi ta neman sa nan a je nan. Abubuwan suka taso musamman irin wannan jiha tamu. Dole za a nemi Mulan, ƙungiyar lauyoyi ta musulmi, kuma ciyaman ɗinsu za a yi ta nema. Nauyi ya ƙaru kenan ko? To Allah ya ƙara masa jagoranci. To kuma kun san jiya mun yi rashi. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu jiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa shi ma. A nan majalisi muna da ƴan Buhari da yawa ko kuma ana nan dai kada ranka da hannu? Ana nan da yawa ko? Ana yi mamaki, na ga na jima ban ga yadda BBC su kawo labarin wani abu haka ko mutuwar wani ko wani abu cikin ɗan mintoci kaɗan, bai wuce minti 10 ba, in ga masu comment sun ta san ma abin nan wajen kusan 60,000 ko wani abu haka a cikin ɗan mintoci kaɗan. Ba a ɗauki lokaci ba, ko awa ɗaya ba a cika ba, ina ga an yi kusan 100,000 suka sake wani ɗan abin nan comment dai ko ta ina. Shi ina ga yana da farin jini ne da yawa na musamman daga abin nan, mutane suna son sa da yawa sosai. Kuma ina ga wannan majalisi ma ai na Buhari ne in Allah ya. Muna kiransa comrade. Wanda in ka je kuka abin nan yana iya ma kyauta ce da ɗan fosansa ɗan baka 2,000 ko 3,000. A rage kuɗin mai. To Allah ya ji kansa. Mutum ne a yi ɗan kishin ƙasa. Ai dai kawai Ya zamanto ƙasar tamu ne an samu lokaci da tarbiyya duk ta lalace. Amma dai duk wanda zai dubi tarihin Buhari ai ya san a da yanayin jama'a al'ummar mu ta Najeriya ko shugabanni, dole ka kira shi ɗan kishin ƙasa. In ka dubi tarihinsa umuman, lokacin da yake minista, ministan fetur, ya zo ya shugaban ƙasa na soja, don dai an yi wasu abubuwa wanda suke akwai ɗan hauka-hauka a ciki, a ce an ɗaure wani tsohon sanata ko wani abu shekara 150. To wannan dai wani abu ne da kamar hankali ba zai kama ba. Wannan shi yasa har Sheikh Mahmud Gumi hankalinsa ya tashi, har suka bayan ya yi ta zama da shi ko da su, ƙarshe dai suka yi hushi da shi, shi ma ya hushi da su. To kure ne, amma dai saboda mutane ne ba ɗaliban ilimi ba, kawai dai kishin ƙasan ne kawai ya sa kuma aka shiga cikin irin wannan. Amma dai kowa ya san mutum ne wanda mai amana ne, ba macuci ba. Amma kamar da na ce, ɗan adam ne, ba zai iya kiwon dukkan mutane ba. To haka bayan ya gama mulkinsa na soja na wata 20, a lokacin da ya jagoranci PTF, nan ma dai an ga ya taka rawar gani. In ma wasu sun yi amfani da wannan dama watakila sun tara wa kansu kuɗi, shi dai bai tara komai ba. To kuma kowa wannan siyasar shugabanci na farar hulan ma dai kusan duk haka ne. Ƙasar tarbiyya ta riga ta gurɓace sosai. Wani yana gaya mini ma'aikata tare da shi haka in za su tafi hutu za ce to za mu je hutu, lokacin hutu ya yi. To sai ya ɗan ja durowansa, ɗan ba su 20,000 ko 30,000. Sai sun koma gefe su ta dariya, ce kai wannan tsoho dai akwai. Haka su suna da hanyoyin da suke da tara biliyoyi a gefe guda. Shi kuma iya gaskiyansa yake gaya musu. Saboda haka muna ƙaunar General Muhammadu Buhari, muna masa fatan alheri, muna fata Allah ya ji kansa. Mu a fahimtar mu ya iya ƙoƙarinsa, kuma kowane ɗan adam yana da kurakurensa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Madalla. Subhanak. Na'am. Eh, da Dr. Abdullahi Muhammad dan Abdullahi dan Kaba, ɗaya daga cikin abokanmu ko ƙannenmu a marhalar karatu. Mun karatu da shi a jami'a, duk da muna gaban su da shekara 2, kuma dai dama mun zanna a nan Kano tun lokacin da muke biyu ke ana wa'azi tare. Allah masa rasuwa shi ma yau, Allah ya gafarta masa, Dr. Abdullahi ɗan Kaba. Shi yake auren abin nan iyalin Man Jafar da suka rabu kafin rasuwar shi Man Jafar ɗin, uwar gidansa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya gafarta dukkan mamatanmu. Madalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.